Da ita za ta zama ɗiyan wani ko ƙanwa wani ko yayan wani. Saboda haka da ka je ka taɓa, ka yi wa Allah laifi, har bulala 100 Allah ya ce a yi maka.
Gaskiya ne.
To haka su ma yau in ka je ɓangaren 'yan sanda ko ɓangaren hukuma irin wannan, duk wanda aka zo aka kawo shi aka ce wannan ya nemi ɗiyan wane ko ya nemi matan wane ko ƙanwa wane, can Allah ka yi ma laifi, to nan ma hukuma ka mata laifi, kama ka za a yi a ɗaure.
Gaskiya ne.
To ka auna duk abin da ka sani Allah ya kafa doka ya ce kaza laifi ne, mu ɗauki ƙazafi. Ka faɗi ma mutum ƙazafi abin da bai yi ba. Addinin musulunci ya yi tanadi sai an maka bulala 100. To yau ɗin nan idan ka zo fada nan ma kai bayani ka ce wane ya maka ƙazafi abin da baka yi ba an ce ka yi. Idan aka yi bincike aka gano haka ne, kana da hukunci. Ashe ka gane ɗungurum hukuma an yi ta ne domin wanzar da abin da Allah ya ba da umarni a yi. Da Allah ya faɗa shi Allah ba ganin shi ake yi ba. To idan aka tsawatar da kai a Ƙur'ani ka ƙi tsawatuwa in ka yi, to shine su kuma na 'yan sanda sai su kama ka.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kenan mu kalli tsari da addinin musulunci ya zo mana da shi, abu ne da zai zaunar da dukkan al'umma lafiya.
Gaskiya ne.
Ko da kuna da bambancin aƙida da mutum, ko kuna da bambancin fahimta, addinin musulunci sai da ya jawo hankalinka wajen cewa to ku zauna lafiya tsakanin kai da shi. Mu ɗauka yanzu sai kana addinin musulunci, shi ma wannan yana addinin musulunci, amma tsakaninku akwai bambanci na fahimta. To wannan kuna da maƙwabtaka da shi, hatta Kirista da ba musulunci yake ba Allah ya ce ku zauna lafiya da su.
Gaskiya ne.
Kuma Ƙur'ani sai da ya tanadar maka azaba ga wanda ya zo ya tadda Kirista ya farmashi ba tare da ya zo ya farmashi ba shi ɗin.
Gaskiya ne.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ce la yanhakumullahu anil ladzina
لا ينهيكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Muna so don Allah al'umma mu saurari abin da ayan nan ta zo da shi. Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim. Allah ya ce bai hana ku mu'amala da duk waɗanda ba su zo suka yaƙe ku a cikin addinin ku ba. Kuma wa lam yukhrijukum min diyarikum, ba su zama ƴan ta'adda suna hidda ku daga gidajen ku ba. Allah ya ce an tabarruhum, ku yi masu da'a, ku yi masu zamantakewa, ku yi masu kyakkyawan mu'amala, sannan wa tuqsidu ilaihim, ku yi masu adalci. Kenan daidai da zagi ko bakar magana ko faɗi masu wani abu da zai muzanta su, wanda baya musulunci ma Allah ce in kai haka shi Allah shi zai kama ka.
Gaskiya ne.
To ina ga kuma wanda yake musulmi. Kenan wanda ba ku addini ɗaya kwata-kwata, ko yanzu kuma ka yadda cewa za ku yi mu'amalar kasuwa tare da su, za ka sai abu wurin shi, zai saya wurinka. A'a, sannan kuma idan da za ka tadda mota kan hanya ta yi haɗari, ba za ka fara tambaya ba cewa to wannan wani aƙida yake idan in ba shi gudunmuwa. A daidai lokacin magana ce ta ceto na rai kawai.
Gaskiya ne.
Ko ka taɓa ganin mota ta yi azdan, wani ya fakin ya tambaya ya ce a bincika a ji wace aƙida suke saboda mu taimake su. To wanda kaga zaka iya zuwa ka taimake shi, wallahi kai ma da zaka yi azzar din bai tambaya aƙida ka, kawai magana ceton rai zai.
Gaskiya ne.
To abin da ake buƙata ga kowace irin sarauta kenan, kar ta kalli addinin ka,